Da Sauran Kallo, ko mu ce muku Sauran Kallo. Idan ba ku manta ba, a shekarar 2016 mawaƙi Isa Ayagi ya samu fitowa da waƙarsa mai suna Mutu Raba, wanda bayan wannan ba jimawa waƙoƙinsa suka dinga trending, mutane suna ji, kamar su irin Da Sauran Kallo da So Kadarar Zuciya Ta Saka Nai Daban, wanda mutane ba su gane wane ne asalin waƙar Da Sauran Kallo ba, suka ringa alaƙanta hakan da mawaƙi Hamisu Breaker. Wasu suna ganin kamar shine waƙar, ta yadda suke kiransa wajen biki da wajen suna da wajen gala suke saka masa waƙar ike hawa. A wannan lokaci Hamisu Breaker ina haka ne saboda tsakanin muryarsa da ta Isa Ayagi ba kowa ke iya gane ta ba. Dukkaninsu suna amfani da high voice ne, wato suna amfani da muryarsu mai zaƙi, suna ɗama murya. Wanda daga bisani Hamisu Breaker ya dawo ya ware yake yin bass a cikin waƙarsa, wato yake buɗe murya baya maƙe ta sosai. Duka wanda ya san Isa Ayagi yake jin waƙarsa ya san yana waƙa ne da murya matsatsiya. Dukkanin wanda ya san waƙar Hamisu Breaker ya san ina waƙa ne da murya buɗaɗɗiya. Wannan dalili isa muke bayyana mutane cewa wannan waƙar mai suna Da Sauran Kallo ba Hamisu Breaker na ita ba, Isa Ayagi na ita a wancan lokaci. Za ku so ku san wata waƙa ce Da Sauran Kallo. Bara mu ɗan rera muku ita kaɗan domin farin cikin ku. Wanda ake cewa na yi nisa da gida saboda so zan yi jira. Na batanka masa tun da za ya yo tunzura. E, shimfiɗar fuska tafi shan fanka, taimake ni ki zo zo ki bani don kwana. Na cire ganda gani kan hanya, duk da ke ma kin san da ke kaɗai zan zauna. To, wannan ita ce waƙar Da Sauran Kallo wanda aka yi ta. Maganan gaskiya shine Isa Ayagi ya yi ƙoƙari ya sami credit ta wannan ɓangaren, amma ba Hamisu Breaker na i ba. Mu ma kanmu masoyin Hamisu Breaker mun so a ce shi i wannan waƙa a lokacin, amma duk da kasancewa an bashi wannan waƙa ya hau kai ya yi miming ɗinta a gun show da kuma gun gala daban-daban, hakan bai sa an samu matsala tsakaninsa da Isa Ayagi ba, saboda abokai ne na amana kuma akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu. Kuma dukkanin wani wanda yake waƙa ya san ba zai so a ce ya samu ƙasƙanta ta ɓangaren kariyar waƙarsa ba. Hakan shi sa Hamisu Breaker a wancan lokacin bai taɓa yin bore da masoyansa ba idan sun sa masa waƙar yake hawa. Wannan shine takaitaccen bayaninmu na wannan lokaci.